Babu inda cikin tsarin mu yake wai mu zauna da ɗan ta'adda mu sulhu da shi, but dole ne da ya kawo mana bindigogin shi, makaman shi da yake amfani da su, dole ya kawo su. In kuma muka ganka da bindiga, to ka san hukuncin da ke kanka. An yi lokacin da akwai shugaban ƙasar da ya ba da doka cewa duk wanda aka gani da bindiga bai da hurumin ɗaukar ta, a bindige shi nan take. So maganan wai mu zauna da kai ɗan ta'adda mu sulhu da kai ba ta taso ba. Amma dai akwai hukumomi na gwamnati wanda su suke da alhakin gejin irin waɗannan mutane, amma mu dai ba mu da wannan hurumin gaskiya. Bai cikin tsarin aiki mu mu je mu yi sulhu da ɗan ta'adda.
To suna yaɗa raɗe-raɗi cewa an san inda waɗannan 'yan ta'adda suke, su Bello Turji, inda rundunar tsaro da gaske take a rana ɗaya za ta iya kawo ƙarshen tsaro. Ana in kuka ji haka, ya kuke ji a?
Za mu ce ba a mana adalci ba.
Yawa tauna.
Gaskiya ba a mana adalci ba. Maganan cewa mun san inda wani ɗan ta'adda yake mun ƙyale shi, I think su kansu sojojin da ke wannan aiki a wannan wuraren, in suka ji haka ba za su ji daɗi ba. Ka tuna, kada ka manta, wasu sun rasa rayukansu, wasu sun rasa sassan jikinsu. So waɗanda suka rasa rayukansu, ya kake so waɗanda ke cin aikin yanzu ko kuma iyalansu za su ji in suka ji ana wannan magana? Kaga ba a musu adalci ba. Aikin mu aiki ne mai tsari, aiki ne wanda muke bisa ga dokoki na Najeriya. So muna da abin da muke kira mandate da aka bamu wanda za mu yi wannan aiki. So magana umarni, muna yin shi ne bisa ga umarni da tsarin mulki ya bamu domin mu kawo tsaro a wayannan wuraren. So magana cewa mun san inda wani ɗan ta'adda yake mun ƙyale shi ba gaskiya ba ne. Su kansu 'yan ta'addan sun san muna neman su, shi yasa kaga ba su zama wuri ɗaya, ko da yaushe gudu suke, a ko da yaushe suna ciccanza inda suke wa'annan ayyuka. Yau za ka ji su nan, gobe za su bulla nan, saboda sun san muna
Kuna farautar su.
Muna farautar su, muna fafutukar su ko da yaushe.
To, amma an ji cewa Bello Turji yana ta neman sulhu, amma kamar ba a amsa masa wannan ɓangare ba. Ku ba ku ɗauki waɗannan maganganunsa da tasiri?
Kamar na gaya maka, mu ba mu da hurumin mu zauna mu sulhu da wannan ɗan ta'adda. Yana neman sulhu, ya san waɗanda zai je nema ya sulhu da su. Amma mu dai aikin mu ba na mu zo mu zauna da ɗan ta'adda ba ne mu sulhu da shi, bai cikin hurumin mu. Yana neman ya je ya nemi waɗanda.
An daɗe da ayyana Bello Turji da ire-iren irin waɗannan kwamandoji a matsayin ruwa a jallo, ana neman su, kamar har yanzu ba a kai ga kama shi. Akwai yiwuwar mu ji kyakkyawan labari?
Amma kaga ai kasancewa ya san cewa kwanakin shi kore suke. Shi yasa kaga ya hito ya yana wannan bidiyo din. Ai inda ya san yana da ƙarfi, ƙarfin shi bai ƙare ba, da ba zai hito yana wannan magiyar ba.
Ba zai magiya
Ya san cewa ana farautar shi, kuma duk kwamandojin da ke tare shi kusan duk an kashe su, an halaka su, wasu kuma suna hannu. So ya san cewa yanzu ya fara zama ɗan tsirara, kamar ya fara zama kifin da ya fito ganga an wurgo da shi cikin ruwa da sauransu. So shi yasa kaga yana wannan bidiyon. Ai ba Bello Turjin da ka sani ba ne da yadda zai hito yana maganganu na buga gaba da sauransu. Za kaga ba haka yake ba.
To amma ranka daɗe, a irin wannan maganganu, kamar yadda Malam Umar ya yi tambaya, za ka ji mutane suna yin sharhi, walau a kafafe, walau a cikin unguwanni ko a majalisu, cewa wani lokaci idan aka zo a yunkurin kawo ƙarshen ta'addanci a wani gurin, sai ka ji ana cewa jami'ai ko rundunar tsaro tana addabar al'umma mazauna, wanda a tare mukan ji rundunar tsaron takan fito ta karyata irin waɗannan abubuwa. Shin kai tsaye wanda zai kalle mu muna tattaunawa da kai, watakila akwai irin waɗannan tambayoyi a zuciyarsa, shin me za ka ce, me za ka iya cewa game da irin waɗannan zarge-zarge da sauransu?
To, mu dai aikinmu yana da tsari. Magana wai mu je muna tunzura ma mutane ko muna tursasa musu ba gaskiya ba ne. Duk wanda ka ga mun je nema, to akwai bayanin da muka samu game da shi. Za ka yi mamaki ƙwarai yadda mutane ke goyon bayan waɗannan 'yan ta'addat. Yanzu misali, Akwai waɗanda ke zuwa suna kai musu mai har inda suke. Mai fetur wannan wanda suke amfani da shi suna zuba baburansu da sauransu. Za a ga yanzu misali in lita tana ₦900 da wani abu, suna iya sayan ta 5,000 ko 10,000.
Lita ɗaya.
Akwai wanda za su sadaukar da ransu je su kai musu wannan. Akwai masu dafa abinci suna zuwa suna kai musu. Kai akwai wanda ma ke ɗaukar mata suna zuwa suna kai musu, suna fasikanci da su. Wanda duk suna zaune cikin al'umma. So mukan samu irin waɗannan rahoton. So kaga dole mu daƙile waɗannan hanyoyin, ta yaya suke samun mai, sannan kuɗaɗen da suke ansa suna tarawa. Akwai wanda ke zuwa suna karɓo kuɗin, suna zuwa suna adana musu da sauto. Dole ne mu bi waɗannan mutanen, mu bi diddigi mu gano waɗannan mutanen. Ba ya tursasa musu muke yi ba. Muna yi ne domin mu tace mu tsarkake wannan al'umma da suke cikinta. Za ka yi mamaki ƙwarai kaji irin goyon bayan da mutane suke ba waɗannan mutanen. Amma kuma alhamdulillah akwai masu kawo muna rahotanni, kuma based on that ne muke shiga, muna zuwa muna ɗauko irin waɗannan ɓata garin.
Har yanzu wasu na ganin cewa yaƙi da tsaro na ta'addanci a cikin gida aikin 'yan sanda ne. Akwai yiwuwar nan gaba ku janye musu 'yan sanda su yi wannan aiki?
Wanda muna kyautata zaton in komi ya dawo yadda ya kamata sai mu jaye, walillahi alhamdu, mu koma bariki. Kullun guri ne na shi Janar Christopher Musa ya ga cewa sojojin shi sun dawo bariki, sun dawo sun ci gaba da rayuwarsu ta bariki. Za ka yi mamaki, akwai sojojin da suka ƙara depot ta Zaria kusan shekara 7 da suka wuce ko 8, amma tun da suka yi ta depot suna fagen fama, ba su ma san ya rayuwa take a cikin bariki ba.
Allah sarki.
Ba su taɓa zuwa.
Abinda kawai suka sani yaƙi, harkar yaƙi da ta'addanci shi kawai suka sani.
Yaƙi kawai. Ba kuma haka aka fi so ba.
Ba kuma haka aka so ba. Ya kamata kowane soja yana hita daga depot za a bashi unit ɗin shi, barikin da zai je ya aiki, a fara koya mashi rayuwa yadda take a barikin soja da kuma tsarin aikin soja. To wasu su ya ka shekara 7, 8 kana baka ma san yadda rayuwar bariki take ba. So kullum burin shi shine a ƙara wannan aikin da gaugawa, sojoji su dawo bariki, mu ci gaba da aikinmu wanda tsarin mulki ya ba mu daman mu yi.
Da yake ka taɓa wannan gaba, bari mu yi maganar iyalan galibin yawancin sojojin da ake kashewa. Irin raɗe-raɗin da shi Ciroma ɗazu ya yi magana, wasu su ce ba a kyautatawa waɗannan marayu. Kamar ya wannan abu yake?
Mu ko muke kyautata musu. Muna da tsari sosai wanda duk wanda rayuwar shi ta salwanta a sakamakon wannan yaƙe-yaƙen da muke yi, akwai matakai na gaugawa da ake ba iyalan shi support,
Tallafi.
Tallafi eh.
tallafi na gaugawa da za a fara ba iyalan shi domin su fara kula da kansu. Sannan akwai kuɗaɗe waɗanda za a dawo ana biyan su a karin lokaci. Sannan akwai scholarship, gurbin ƙaro ilimi da ake ba iyalansu har wani mataki na ƙaro ilimi.
Ah, to.
Sannan kuma shi kan shi Janar Christopher Musa da shi da matar shi sun ƙirƙiro da wani scheme, wata gidauniya wadda ake tallafa ma wannan mutanen.
Wata gidauniya.
Matar shugaban ƙasa ma da kanta ita ma ta ƙirƙiro da wata gidauniya wadda take kulawa da waɗannan mutanen. Za ka yi mamaki ƙwarai irin kuɗaɗen da take ba su duk shekara domin su kula da kansu.
Na'am, an yi ta yaɗa wasu maganganu a baya cewa shi wannan babban hafsan sojin da tsaro na Najeriya Christopher Musa ya yi maganganun cewa kowa ya kula da kansa. Wannan ba canza maganar aka yi cewa kowa ya tanadi abin da zai kare kansa.
To magana da ce da turanci, amma kuma saboda wani ra'ayi na wasu sai aka yi ta canza ta, aka yi ta bata ma'ana daban-daban. A turanci abin da ya ce, "People should learn non-arms combat skills."
To,
Ya hito clearly ya faɗi abin da yake nufi.
ah,
Kuma hayya dubaru, amma ba wai na kariya kan maganan
Wato mutum ya koyi yadda zai kare kansa da makami ba.
tsaro.
amfani da makami ko kuma na harkar wanda ke da mutum, tunkari mutum wanda ke da makami, ba shi yake nufi ba.
Eh, to,
Ya ba da misalai, ya ce kamar misali dambe, kokuwa, iya ruwa, har da ma tuƙa mota.
eh, eh, mm,
Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda in kai za su iya baka kariya ta musamman. Kamar misali, na ba da misalai a Kano, Ana samun matsalan kana tafiya kawai sai mutum ya biyo ka kawai ture ka ya ƙwace maka waya. Kana kallon shi gudu bai riƙe da to wani lokaci
Har kisa ma
Ya ma faru da ni.
To ka gani wani kuma za ga wani bai ma ɗauki da komai, amma saboda yana gani ya fi ka ƙarfi ko yana ya iya gudu ko sai murɗe maka hannu, to kana aikin me? Na ba da misalin matar da rayuwarta ta salwanta a Maiduguri ta da 'ya'yanta lokacin da aka yi ambaliyar ruwa shekarar da ta wuce. Mijinta ya yi tafiya ya ban mata mota, an samu ambaliya, ba ta iya tuka mota ba, ta kasa kwashe 'ya'yanta ta gudu da su inda babu ruwa. A nan rayuwarta ta salwanta. So ire-iren waɗannan ne yake magana. Kaga wasu ai akan itace aka yi da suke su, wasu akan Rufi na gidaje da sauransu.
rufi.
To in baka da irin wannan dubarun da taimaka ma kanka, sai a ga rayuwarka ta so. So irin wannan ne yake magana.
Ba makamai yake so ba.
Ba wai yana maganan ka je ka fuskanci 'yan ta'adda ba gaba da ba shi yake. Wannan aikin mu ne, ba aikin jama'a ba ne. Abinda kawai muke nema wurin jama'a, su ba mu rahoto.
Dala-dala kan abin da ya faru.
Dalilin yaro na ne dai aka bashi keke NAPEP yake haya da shi bayan rasuwan baban shi, saboda halin rayuwa na yau da kullum da wasu matsaloli, shine ya je karɓi keke yana aiki da shi, yana kai musu balance. An daɗe ana haka, ana kwana a tashi, ranan ya kai haya inda yake kai ajiyan keken, aka bi keken aka sace shi. Da aka sace, sai ya kira wanda ya mishi hanyar keken ya gaya mishi, sai ya ce to ya je ya kai report wurin 'yan sanda. Ya tashi bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tafi ofishin 'yan sanda ya je kai report. Suka tambaye shi cewa yana da tunanin cewa akwai wani wanda yake tunanin ya ɗauki keken, ya ce bai da shi. Sai suka ce to shi kenan. Ai shi wanda ya mishi hanyar keke NAPEP ya kira masu keke ya gaya musu. Suka ce to shi kenan, za su tattauna, da yadda suka yi shawara za su nemi su, za su nemi yaron. Da suka yi shawara sai suka nemi yaro. Suka ce amma kafin su nemi yaro ya suka tambayi kuɗin keke NAPEP. Suka ce wannan keke NAPEP zai iya kaiwa 400,000.
Can da saka hannu ba?
Yawa, eh, suka ce zai kai 400,000. Sai suka ce ma yaran to amma su yanzu sun za su iya mishi adalci ɗaya, ya kawo 300,000. A wannan lokacin sai suka ce ma yaran su biya uku ma suke so a yi musu. Watan farko 100,000, wata na biyu 100,000, har a gama biya. To a lokacin yaron ya nuna musu shi bai da hanyar da zai samu kuɗi. Suna ta yi dai, sai shi abokin mai keke NAPEP barista, sai suka ce to suna son su gani ni mahaifiyan yaron. Sai yaro ya zo ya gaya min, ya ce kinji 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 mama, sun ce suna son su ganke ni. Ce to shikenan. Muka shirya muka je muka same su, muka zauna da su. Suka koro mun bayani yadda abu ya faru. Na ce eh to duk naji, amma yaro dai a taƙaice shi maraya ne. A yanzu wannan yanayin da muke ciki ba mu da hanyar da za mu samu ₦300,000 mu ba da. Sai suka ce to su akwai wani taimako kuma da za su ƙara yi na biyu. Sai na ce menene taimakon? Sai suka ce mun za su iya ƙara nemo wani keken su bashi, yana biyan su kuɗin keken su kuma yana aje balance ɗin keken. Sai na ce to wannan ma ai shawara ne mai kyau, Allah ya taimake mu, Allah ya shige mana gaba. Muka zauna, aka ƙara nemo wata keke aka ba da. Ashe keken da aka ba da, waccan da aka sace ba ta fi lafiya, wannan matsalolin ta ma na da yawa, ba ta da wadataccen birki. Yaro sai ya zo ya hatsari da keke. Da ya hatsari da keke, sai ya kira shi ainihin wanda ya mishi hanyar keken, ya ce na yi hatsari da keke. Sai ya ce to ka kawo keken nan ka aje. Da ya kira su ya gaya musu. Ana nan shi ma suka ƙara tambayan kuɗin gyaran keken. Aka ce musu kuɗin gyaran keke za a gyara shi ₦50,000. Kuɗi sai ya zama ₦350,000. Suka duba, saboda ya ji ciwo bai kawo musu balance ba. Sai suka ce kuɗin balance ɗinsu kuma ₦12,200. Kuɗi an haɗa shi ya zama 350,062. To tun da ba keke ba yanda za mu yi mu kawo musu kuɗi. Ana nana nan sai ranar suka kama yaro suka kai shi police station. Kwanan shi 4 a police station. Aka yi aka yi a sami mafita a police station, suka ƙi yadda.
Polis ta gaji ta tura mu kotu. Muka tafi nan kotun Dutse. To abin na faruwa sai na kira abokan babansu ne musu bayani, da yake baban yaron ya rasu, marayu ne. Sai suka ce to in kira wani barista abokinsu in mishi bayanin. Na kira wannan barista ne mishi bayani, sai ya ce to yaushe za a shiga kotun? Sai na ce eh, gobe ne za a yi shari'an. Sai ya ce to in Allah ya so da zai zo. Kafin ma mu isa kotun sai muka je muka tarar da wannan barista ma a kotun ya zo. Sai har ma ya dan so ya dan ji haushi, sai na ce ka yi haƙuri, muna da nisa ne, halin mota ne. Sai ce to ba komai. A ranan ba a kai ga yin shari'an ba. Sai ya ji muka bai ya ban min salau, ya ce to duk ran da aka kira shari'a in neme shi a waya in kira shi in gaya mishi. Na ce to ba komai. Tun daga ranar su waɗanda suka kai karan ba su ƙara zuwa ba. Ana cikin haka yaro na ta zuwa kotu, ina zuwa ma ina raka shi mu je kotu, a kira masu ƙara ba sa zuwa. To shi kotun ma na nan poli yana shirye-shiryen zai kori karan kenan. Na cewa tunda wanda suka yi kara ba sa zuwa shari'a. Sai aka zo maganan azumi ya zo, sai aka tafi aka ce bayan sallah za a dawo. To kafin a dawo bayan sallah sai suka ƙara kawo mishi wani sammacin wani kotu.
Kuma?
Eh, cewa ga sammaci an kawo mishi. Na ce a, na ce to ka kira babanka baristan kai mishi bayani cewa an fa kawo maka wani sammacin wani kotu. Na ce to ni tunda ba sanin kan shari'a nake yi ba, ban taɓa yi ba, ban san yadda ake yin ta ba. Sai na ce to ya za a yi a ce ana cikin wani shari'a ba a taɓa zama ba kuma a ce an kawo maka wani sammaci? Na ce to amma ka je ka gaya ma shi baristan nan baban nan naka. Ya ce to shi kenan, ya gaya mishi. Da ya kai mishi sammacin ya ga kotun shi, tunda shi ma yaron ba wai ya san kotun ba ne, ya mishi bayanin kotun. Ran da za a shiga sai na ce ma barista zan iya zuwa? Ya ce a ba sai kin zo ba, shi dai yaron ya zo za su haɗu da shi. Sai na ce to shi kenan. Nan yaro ya wuce kotu, suka je suka haɗu da shi baristan baban nashi a nan. Kafin ma ya kai ma an riga an yi abin da za a yi. Aka ƙara sa rana. Ashe tun da ake ta abun ana ta samun saɓani, ba su zauna sun yi wani shari'a da yaro ba. Ba a ji ta bakin yaro ba, yaya zai yi ya biya ko ba zai biya ba, a ji ta bakin shi ba. Kawai suka dinga suka haɗa baki, shi abokin yaron mai keke napep, wani barista, suka haɗa baki da wasu alƙalai, ya shiga ya fita. Kawai rana ɗaya muka ji an ce ai kotu ma ta karɓi gidanmu.
Bakin da baristan ku kenan?
A daga bakin shi wannan da na kai mishi yawa baristan mu, eh, shi ke gaya mutum da mun kai mishi takarda ai ya gani a rubuce. Ya ce to ai kotu ma ta karɓi gida, gida ma kuɗi ma sun mai da shi ₦1,750,000. Sai na je ofis ɗin shi na sami shi, na ce to yaya haka? Sai ya ce shi yanzu ba shi da wani dabara da zai mana, illa iyaka shawaran da zai bani in je in nemi 1,750,000 in ba su kawai, shi ne kawai shawaran da zai bani. Na ce to ni yanzu ina zan ga 1,750,000? Bai gaya min cewa ba fa kotu ta fi karɓi gida ba. In yi ƙoƙari in je kafin ran da kotu za ta zo ta fitar da ni, in je in ƙara shigar da in ɗaukaka ƙara. Bai gaya min ba. Kawai ina zaman zama na ranar kawai sai na ga an zo da shi wannan barista abokin yaron nan mai keke NAPEP da ƙannansu suka zo da ma'aikatan kotu, aka ce mu fita, kotu ta an turo su ga kotu zo su fitar da mu, su fitar da kayan mu. Aka kwashe kayan mu aka watsar da muna shi a titi, aka sa makulli aka kulle. Nan makota na da yake muna zaman arziki da su, ya ce a kwashi kayan, ya ba mu ɗaki ɗaya aro. Yanzu zancen da ake ma a ɗaki aro, a ɗaki ɗaya muke aro da ni da wannan 'ya'ya guda bakwai.
Subhanallah.
To sai hankali na ya tashi sosai, sai aka nemi uban wannan yaro mai keke napep, aka kira shi ya zo ya ga ana ta fitar da kaya. Ya ce shi yanzu ba zai iya hana kotun gudanar da aikin ta tun da an riga an zo, amma bayan idan an gama a zo a zauna a yi magana, zai zauna da yara. Ya zauna da yaran shi, aka haɗu da wasu dattijan anguwa, aka je aka same shi, sai ya ce su fa yara sun ce gidan nan fa In ina so a dawo min da shi, tunda an riga kotu ta karɓa ta saida shi, sai na ba da miliyan 6.5. Sai na ce miliyan, aka yi su da tijar suka zo suka ce miliyan 6.5, sai ce amma ya tirsasa ma yara an cire miliyan 500,000, yanzu ya zama miliyan 6 za a ba da. Dattijai suka ce to ba shi mahaifin yaro ba yana son a samu maslahan sulhu na sauƙi ba ne. Sai aka watsar da wannan magana. Kuma a inda na ji bayani, kamar shi wannan lauyan abokin mai keke napep, shi ya je shi ya sai gida ma a kotu. Shi ya je sai gidan a kotu, ya biya kuɗin gidan, aka cire kuɗin 1,700,000 aka ba su. Sauran canjin ban san ma yanda aka yi da su ba.
Ba ku aka bai canjin ba kenan?
Ban ma san yadda aka yi da canjin ba, ban san yadda aka yi ba. Shi dai baban yaron yanda ya nuna min, wai in je kotu in karɓi sauran canji na. Shi baban yaron mai keke napep kenan. To shine sai kawai hankali na ya tashi, na dinga kuka, na rasa yadda zan sa kaina, na rasa me ke min daɗi a duniya. Sai kawai sai Allah ya haɗa ni da wayannan bayan Allah, aka yi min hanyar su, na je na same su, wayannan masu kare haƙƙin ɗan adam ɗin nan.
Eh, human rights.
Human rights. Sai na je ofisin su, ne musu bayani dalla dalla, ne musu bayani. Suka nemo su, su zauna da su saboda a samu sulhu, a samu mafita ta ina za a bullo ma abin, ina ne za a samu mafita da za a samu sauƙi a dawo mana da gidan marayun nan. Suka tir, suka ƙi yadda. Har gidan baristan abokin mai keke napep mun je da shi, wannan human right din mun je da su, suka kira shi, suka neme shi, suka kawo yadda za a yi a samu, ya ƙi yadda. To shine da abin su ma suka ce to tunda abin ya ƙi, an ƙi, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kawai bari su yi min hanyar nan Arewa Tauraruwa, kawai in zo a hira da ni, kawai shine abu mafi sauƙi a gare su.
Tauraruwa. Insha Allah za a samu mafita tunda jama'a suna kallo, suna ganin abin da ke faruwa. Kafin nan an ba ku takarda ne? Ba a zo gidan an kawo muku takardan kotu kan cewa an ba ku zuwa lokaci kaza ku tashi, dama gidan nan an kotu ta ƙwace?
An kawo takardun din, na kai ma lauya.
Ok, tunda ba wai kin iya boko ba ne ba.
Duk takardun da aka kawo Yawwa, balantana an karanta ba. Duk an kawo mu, ana kawo shi zan tattara an kai ma lauya.
Shi kuma bai karanta muku ya muku bayani dalla dalla me ke ciki ba?
Bai gaya mun dalla dalla, bai ce mun kotu ta karɓi gida ba. Dan da ya ce mun kotu ta karɓi gida, ya ce mun ɗaukaka ƙara kafin lokacin zan Yawwa, ni dai kawai baristan mu yana nuna mana abin da yake nuna mana, kawai za a kori shari'an ne, tunda ai wannan zalunci ne.
Eh, za ku ɗauki matakin da ya kamata.
Ya za a yi a ce daga 362,000 a karɓi gida? Tunda kuma a takardan gidan kuma ba sunan yaro ba ne, gida kuma ba na yaro, kuma ba ni ne mishi garanto ba lokacin da aka bashi keke napep ba.
Kuma miliyoyi.
Ban ma san sanda aka bashi keke napep ba.
Kuma sannan a cikin takardun kotun shi baristan bai karanta muku cewa gashi nawa ne aka ma sai da gidan ba ma?
Bai ce mun komai ba, bai gaya mun komai ba. Ni yanzu ban san nawa aka sai da gida ba, ban san komai ba, bai mun bayani ba barista. Abin da aka yi mun illa iyaka tun da ya ce mun kawai nemi 1,750,000 ba su, shi iya abin da zai iya kenan, ba shi da wata mafita. Abin da ya ce mun kenan a wannan lokacin.
Insha Allah, insha Allah gidanku ba zai tafi ba a banza.